Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 33. Hannunsa ɗaya na kan sitiyari, ɗayan na riƙe da wayarsa yana neman lambar Haidar. Kiransa yayi, ya ɗora wayar a gefen zamansa, ya gyara zaman earpiece ɗin da yake kunnensa. Layi busy ya kuma ji, alamun waya yake yi har zai kace sai ya kuma ji, sai kuma ya ci an ɗauka. "Yallaɓai, barka da rana," Haidar ya ce cikin rashin sanin dalilin kiran Aryan ɗin. "Barka da ya gida, ya family?" "Alhamdulillah, komai lafiya, masha Allahu. Please, wata 'yar tambaya nake so na yi maka idan babu damuwa." "Babu damuwa, ina jin ka." "Akan maganar Ammi ne." "Okay, ina jin ka." "Yaushe ne ganin ku na ƙarshe da ita, sannan me ya faru a lokacin?" Bari na ɗan fito daga office, zan kira ka minti 2. "Okay, babu damuwa," ya ce yana tsai da kansa akan titin daidai lokacin da ya shigo cikin layin nasu. Parking yayi a gaban gate ɗin, mai gadi ya fito ya zai buɗe masa gate ɗin, ya ce ya bar shi. Ya ɗan yi baya da kujerar da yake kai, ya zura hannu ya ɗauko system ɗinsa a bayan motar ya kunna ta. A daidai lokacin kiran Haidar ya shigo wayar tasa, ya ɗaga yana ba da dukkanin attention ɗinsa gare shi domin akwai wani abu da yake son ƙarasa tattarawa wanda zai tabbatar masa da abin da ya gano. "Kana ji na?" "Eh, ina jin ka," ya ce masa. "Okay." Tuna baya. Tafiya suka yi da nisa sosai da ita kafin a isa gidan da za a kai ta bisa umarnin Hajiya Zinat ɗin. A lokacin Ammi ba ta cikin hayyacinta, bacci take yi sosai mai nauyin gaske, dan sai da suka sauya mata abin hawa da kanafe ɗin suka sa ta a motar duk bata sani ba. Kwana 3 tsakani ta farfaɗo cikin wani irin yanayi, ga wani azababban ciwo da kanta yake yi mata, dan da farko kasa gane inda take ta yi da abin da yake faruwa. Sai daga baya abin da ya faru ya shiga dawo mata. Azabura ta miƙe da nufin guduwa, amma sai ta ji ta a ɗaɗɗaure. Motsi ta ji a ƙofar ɗakin da wanda yake da ƙarancin haske kasancewar magariba ta yi. Hasken torchlight ne ya dalle mata idanuwa, ta yi saurin kawar da kanta, kautar da hasken ya yi zuwa wani shashin sannan ta samu damar ganin shi, duk da hasken bai barta ta gan shi yadda ya kamata ba. "Kin farfaɗo kenan, lallai maganin nan akwai mugun ƙarfi na gaske. Ina ne nan?" Ta ce muryar ta na rawa saboda gano abin da yake faruwa da ita. "Nan baki san ina ne ba, baki san ina ne ba ko? Gidan yankan kai ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Raihana, yarana. Tab aike da ganin su sai dai a lahira idan kuna da rabon ganawa, dan Allah, dan girman Allah. Ku yi mini rai, wallahi yarana ba su da kowa sai ni, mahaifinsu yana kurkuku, dan Allah ku ƙyale ni na tafi." "Tab aikin shigo kenan wallahi, idan kin ga kin fita daga gidan nan sai dai idan gawar ki ce za ta fita." Sai ya juya zai yi hanyar fita. Magiya take yi masa tana kuka, amma yayi buris kamar bai ji ta ba. Ya kai ƙofar kenan tace, "To dan Allah zan yi sallah, ba dai a nan ba," ya ce sannan yayi ficewarsa. Kukanta ne ya karu, tabbas akwai matsala gagaruma idan har za ta ci gaba da zama a wajen. Ya rayuwar yaranta za ta kasance? Dole ta yi wani yunkurin ganin ta bar wajen. Duhu ya mamaye ɗakin sosai, alamun dare ya fara turawa. Babu motsin kowa da komai, kamar ma ita kaɗai ce take zaune a wajen. Motsa hannunta take ƙoƙarin yi ko za ta iya kwance ɗaurin da ke jikin nata, amma sai ta gaza. Bata haƙura ba, ta ci gaba da gwadawa duk da bata da yaƙinin za ta iya ɗin. Motsi ta jiyo daga nesa kamar suna musu. Maganar na tunkaro ta har suka iso ƙofar ɗakin, sannan suka shigo a kusan tare. Matashin nan ne na ɗazu tare da wani babba, dan zai yi kusan sa'an su. Zai yi sa'an su Abi ko ya ɗara su. Bata san menene suke cewa ba kafin su shigo, sai dai ta ji yana cewa ɗayan, "Dole a barta ta yi sallah, idan Hajiyan ta zo ka ce ni ne na ce." A nan ta fuskanci akan dalilin musun nasu kenan, shi matashin ya ce ba za ta yi ba shine shi kuma ya ce a'a. Da kansa ya ƙaraso ya kwance ta, sannan ya ce ta taso. Ta miƙe da ƙyar kamar za ta faɗi, don yadda jikinta yake a sake kamar za ta faɗi haka take ji. Saboda babu komai a tattare da ita da ta ci. Ga wace iriyar yunwa wacce take damunta. Wata suka fito, ya samu wata babbar tasa ya zuba mata ruwa ya bata, sai da ta kafa kai ta fara sha sosai har ta kusan shanyewa saboda tsabar kishirwar da take ji. Ƙaro mata yayi ta yi alwala bayan ta ɗan kama ruwa, sannan ta koma cikin ɗakin nan dan a yanayin wajen da yadda bata jin motsin komai sai kukan tsuntsaye, ko hanya suka buɗe mata suka ce ta tafi ba za ta iya tafiya ba. Wani irin waje ne mai matuƙar abin tsoro. Ta yi mamaki ƙwarai yadda suka iya zama a wannan wajen. Sai dai duba da yadda baban yake furta kalmominsa ya tabbatar mata da Fulani ne irin na rigar nan wanda suka iya rayuwa a jeji daga su sai dabbobinsu. Dan kwalinta ta cire ta zauna a gefen ta ta kabbarar da sallah dan bata jin za ta iya yi a tsaye saboda yadda take jin jiri na ɗibar ta. Ta daɗe tana jero salloli kafin ta idar. Ta kalli kwanon da yake ajiye a gefenta tana sallar. Jawo shi ta yi ta buɗe shi, ta ga shinkafa ce mai da yaji. Cikin sauri sauri ta hauci saboda tsabar galabaita, ba ta yi tunanin komai ba dan bata riga ta lissafa da za ta yarda ta zauna a gidan nan ba, don haka dole tana buƙatar kuzari sosai yadda za ta iya tsere musu idan ta samu damar tserewa. Tas ta cinye bata rage komai ba, ta yi hamdala ta gyara ɗan kwalin kanta sosai, ta kwanta lamo a ƙasan wajen tana ji aka rufo ta.
Ta yi shiru tunanin halin da yaranta suke ciki, musamman Raihana da ta kasance karama ba ta da alamun yin bacci har dare ya tsala sosai, sai kukan sauro da yake tashi kamar ana kaɗa ganga. Tashi ta yi tunda tana da alwararta ta ci gaba da sallolinta a tsaye don dama ɗazu ba ta da kuzari ne. Shi yasa ta yi a zaunan har gari yayi sha bata rintsa ba, bata kuma ji motsin kowa ba sai can zuwa lokacin da rana ta ɗaga sosai sannan ta ji ana buɗe ƙofar. Matashin nan ne ya shigo ɗauke da kwanon abinci ya dire mata fuskarsa a rufe da bakin abu, babu isasshen hasken da za ta iya tantance shi. Fita yayi ta yi shiru ba ta da niyyar ɗaukar abincin bare ta ci. Sake rufe ta yayi ya bar wajen. Can bayan kusan awa guda ta ji an sake buɗe ta, yanzu bata ɗago ba tana zaune a yadda take sai da ta ji muryarsa ta ɗago suka haɗa idanuwa. Yi maza ki taso, kar ki ɓata lokaci har ta zo ta same ki a nan, zan buɗe miki hanya ki yi gabas zaki ga wata doguwa hanya yar siririya. Ki yi tabbinta za ta fitar da ke har titi, kar ki tsaya dan daf suke da ƙarasowa nan. A gigice ta miƙe ta yi hanyar fita, suka fita a tare, ya fito da ita har waje ta bayan gidan sannan ya nuna mata hanyar da za ta bi. Za ta tsaya yi masa godiya ya ce ta yi sauri, gudu ta shiga yi na fitar hankali ba ji ba gani, tana gudu tana addu'a da ƙarfi. Ta sha wahala sosai don sai da ta ji kamar ƙafafuwanta ba a jikinta suke ba, amma ta daure ta ci gaba da gudun har ta fara hango titi mai ɗauke da motoci 'yan tsirari. Murna ta hauye ta ƙara ɗaga ƙafarta sosai tana jin a ranta ta kuɓuta har ta ƙaraso titin kan ta tsaye. Kanta tsaye ta faɗa kan kwalta ba tare da ta duba ko ta ji ƙarar motar da take shararo gudu ba. Shi kansa bai lura da ita ba dan ba hanya ce ta wucewar mutane a ƙafa ba, dan baya tunanin akwai wani ƙauye a kusa da wajen saboda hatsarinsa. Hanya ce sosai don haka ya ƙure motar tasa, abin da ya hana shi samun damar taka burki kenan har yayi wani irin tafiyar yaji da ita ta ƙwalla ƙarar da ta ankarin da shi abin da ya faru. Nan nauyar ajiyar zuciya Haidar ya sauke kafin ya ce labarin mutuwar Amma shine abin da ya taɓa faruwa da mu wanda ya samu a cikin matsanancin tashin hankali. Mun sha wahala matuƙa kafin rayuwar mu ta dawo daidai. Mun yi kuka tamkar idanuwan mu za su rufe saboda azaba, amma yaya za mu yi haka Allah ya zaba mana. Abin tashin hankalin shine rashin ganin gawarta ya fi komai ɗaga mana hankali hakan. Allah ya gafarta mata zunubanta. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Aryan ya ce muryarsa a ciki. Amin. Gobe Friday zaka iya shigowa Kano? Na yi maka bukin jirgi da yamma. Idan ka bar office ka shigo kawai, akwai abin da nake son na nuna maka. Okay, ba damuwa, zan yi ƙoƙari na zo. Nagode sosai, nagode da bani lokacin ka. Ba buƙatar godiya, kai dai ka kula min da ƙanwata shine kawai. Ko zan duba yiwuwar hakan to kar ka manta dai ƙanwar maza ce. Haka kace dai. Haka ne ma, bari na koma office na bar ayyuka. Okay, so to sai ka shigo. Suka ajiye wayar, hoton da ke kan system ɗin da yake buɗewa ya ƙara kalla sosai, ya ƙara kallonsa sannan ya fita ya buɗe ɗayan. Ya tabbatar da dukkanin ƙarin bayanin da yake buƙata, kana ya kashe system ɗin, ya mai da ita bayan seat ɗin da yake, ya ɗago kujerar daidai sannan ya kashe AC motar, ya kashe motar, ya fito riƙe da wayarsa ta office a hannu. Dan da suna magana da Haidar kiran Zainab ya shigo sai dai bai ɗaga ba. Kofar jikin gate ɗin ya lura ya shiga gidan, ya tura ya shiga gidan, ya hangi motar Adam a wajen da ake parking, ya wuce ciki ya shiga falo, babu kowa kamar ko da yaushe sai TV da ke a kunne tana ta fama ita kaɗai. Kashe ta ya kunna hasken falon wanda yake da a kashe. Sannan ya haura samansa zuwa bedroom ɗinsa. A falon zaman ya tarar da Adam yana waya, yana ɗaga murya sosai cikin tashin hankali dan da gaske ƙaramar magana tana neman zama babba. Babu labarin Hajiya Zinat, babu dalilinta, wanda babu wanda yake zargi illa Aryan. Gashi ya rasa yadda zai yi masa ya gano wani abu. Wuce shi Aryan yayi kamar bai gan shi bai, saurin shan gaban sa yana katsa wayar. Wani kallo Aryan din ya watsa masa kafin ya gishiye su zai wuce. Zai buɗe baki ya kasa. Yana shirin buɗe baki ne Adam ya riƙe ƙofar yana tare shi. Ina ka kai mini uwata? Uwarka? Wace ce kuma uwar taka? Baka sani ba, ko da yake ba za ka sani ba tunda ba wai ka wani san daɗin iyaye ba ne ba, ko kuma ka san shakuwar da ke tsakanin uwa da ɗanta. Kamar an soke shi da mashi haka Aryan ya ji maganar ta yi masa masifar nauyi ta kuma taɓa shi, amma sai ya dake ya faske kamar bai ji mai Adam ɗin ya ce ba. Ya saka hannu ya fincike hannunsa ya hankaɗe shi yayi baya ya shiga ɗakin gami da banko ƙofar. Yana jin Adam ɗin na ɗure-ɗuren ashir ya dafe kansa ya jingina da ƙofar. Kirjinsa na wani irin harbawa, ya ɗan daɗe a tsaye a wajen kafin ya ƙarasa gaban side drawer ɗinsa ya ciro maganin sa ya ɗauki ruwa ya sha sannan ya rage rigar jikinsa ya kwanta a saman gadon. Ya ja wayarsa ya kunna karatun Alkur'ani mai girma yana saurara a hankali, natsuwa na shigarsa tana ratsa shi har ya samu ya dawo daidai. Kusan awar shi ɗaya a kwance ba bacci yake yi ba, kawai yana sakawa da warwarewa abin da yake shirin yi ne a cikin 'yan kwanakin da yana kuma fatan ya samu nasara. Yunwa ce ta soma nukurkusarsa. Baya son sake haɗuwa da Adam bare har ya biye masa su yi wata magana.
Shi yasa ya daɗe a kwancen ma, a tunaninsa ya tafi, don haka ya ɗauki jallabiyarsa mai gajeren hannu ya zira akan farar singlet ɗin da take jikinsa. Sakowa ya ƙasa zuwa dining area, ya samu an jera abinci akan dining ɗin, sai dai babu plate. Kitchen ɗin ya nufa, ya buɗe wajen da plate ɗin suke, ya ɗauko zai fito kamar ya kira shi. Sai ya tsaya riƙe da plate ɗin a jikin sink ya ɗaga wayar. "Ina ka shiga ne wai?" Kamal ya ce yana fitowa daga meeting ɗin da suka yi. A gajiye yake likis dan ya matsu da kiran Aryan ɗin ne ma shi yasa, amma da kashe wayar zai ya koma ya kwanta, don kusan kwana 3 kenan ba su samu isasshen bacci ba akan wani case da suke yi. "Na dan kwanta ne yanzu, kuma na sako zan ci abinci." "Okay, kun yi magana da yayi Nabila ne?" "Eh, mun yi. Ka santa, komai ma abin damuwa ne a wajenta, dole ne ai. Ni kaina na damu din kawai dan ni namiji ne. Please Aryan, kar ka yi wani abu, akwai shirin da nake yi akan case ɗin nan, amma a yanzu ina so ka mai da komai mu yi shi a hankali." "Okay," kawai ya ce a gadarce. "Yawwa yawwa, akwai abin da nake so dama na faɗa maka." "Okay, ina jin ka." "Ina tunanin na gano inda Ammu take." "What? Kana tunanin da gaske kake?" "Ƙwarai da gaske. Da gaske nake yi. Don haka na gano inda take, kuma na gama duk wani planning na yadda za mu je mu ganta ni da Haidar. Ku jira ni, zan shigo Sunday sai mu je tare. Saturday za mu je, sai ka shigo Kano gobe sai mu je Saturday din." "No, ku jira ni na ce." "Me yasa?" Ba zan iya yi ni kaɗai ba, dole sai ka zo. Zaka iya, amma ina so na zo ni ma wannan karan dai, ka bar ni dan Allah ni kaɗai. Aryan, please. Okay, to shikenan, yawwa, at least na yi wani abu. Ina son Raihana ta ƙara sakin jiki da ni. Idan hakan ta faru za ta ƙara yarda da ni, za ta yarda ni ma mutum ne na gari, ba halin mu ɗaya da daɗi ba. Naji na ji, amma dai dan Allah kan mu canja topic ɗin nan, na gaji likis, zan je na huta, za mu yi magana anjima. Okay, ya ce, sannan ya katse wayar. Da sauri Adam da ke makala a jikin ƙofar kicin ɗin ya bar wajen yana wani irin murmushi. Katse wayar ya fito zuwa dining ya zauna gami da jawo filasan ya buɗe ya zuba abincin ɗan madaidaici, yayi bismillah ya shiga ci a hankali yana danna wayarsa da yake ƙoƙarin tura mata sako. Ya ci ba laifi dan ba wani karyawa yayi sosai da zai fita. Daga nan ya tura plate ɗin ya miƙe ya koma tsakiyar falon ya zauna a cikin kujerun falon. Ya daɗe bai yi irin zaman nan ba. A firgice ta farka daga baccin da take yi. Ta kwala sunan Aryan ɗin, dama da sunan nasa bacci ya ci ƙarfinta. Ladi ta shigo da sauri ta zura mata idanuwa tana kallon ta kafin ta kurma uban ihun bayan ta lura da inda take. Tashi ta yi zaune ta yunkura tana karkaɓe jikinta saboda wani irin mugun ƙyanƙyamin wajen da take yi da yadda ɗakin ya yi mugun datti. "Ashe kin farka?" Ladi ta ce tana matsowa kusa da ita. Da sauri Hajiya Zina ta daka mata tsawa tana kallon ta cikin yanayin ƙyanƙyami ta ce, "Kar ki kuskura ki matso kusa da ni, a radin Allah sai na matso ki, mu ne yanzu danginki, tare za mu yi rayuwa ni mu da ke. In ji uban wa, na rantsi da Allah kika sake matso ni sai na sa an yi maganin ki. Tab, lalle baki san ma wace ce ni ba kenan." Kallon banza Hajiya Zina ta yi mata. Ta yi hanyar fita daga ɗakin a fusace. Dariya Ladi ta sa tana gyara ɗaurin zaninta, ta bi ta da kallo don ta san ko kusa bata isa ta zura kafar ta waje daga ɗakin nan ba. A tsorata ta juyo ɗakin ganin banko ƙyauren da ya kusa karyewa, jikinta na rawa ta ce, "Menene a waje?" "Je ki gani mana, a radin Allah sai ta cinye ki. Kar ma ta har ƙashin ki ma kuwa, dan Allah menene wannan? Kamar kura na gani." "Ba kama bace ba, ita ce wallahi, kuma na riga na sanar da ita da kin fito ta yi kalace da ke." "Na shiga uku, abin da yaron nan zai mini kenan." Ke kika sani, ke kika san shi, kin ga tafiya ta. Gashi nan garin buga ƙyauren kin kusa balla shi. Idan ya karasa ballewa, a radin Allah har cikin ɗakin nan sai ta shigo ta shinshina ki kuma ta kuma cinye ki idan kika yi wasa. Da sauri Hajiya Zinat ta miƙe ganin za ta fita ta barta ita kaɗai. Wani kallo Ladi ta yi mata mai cike da izgili ta ce, "Ke da kika ce kar na matso ki, uban me yasa ke zaki riƙe ni? Ki yi mini rai, wallahi zan baki kuɗi idan har kika taimake ni. Duk wata matsalar ki ta kau. Sai kin zama a barkwatance a garin nan, amma dan Allah ki bar ni na tafi, ba zan iya rayuwa a nan ba. Mu da muke rayuwa a wajen, uban menene ya cinye mu? Dan Allah ne dai kin ji kanwata, dan Allah. Alkur'ani ko me zaki bani ba zan taimaka miki ba, kuma kika sake riƙe ni idan zan fita sai na kira kuran nan ta shigo, zan bata tuwon dawa ta kawo miki da ruwan randa mai sanyi. Idan kin ci cikinki, idan baki ci ba ma cikinki." Sai ta juya ta fita game da barin ƙofar a buɗe. Da sauri Hajiya Zina ta mayar da ƙyauren ta rufe cikin tashin hankali. Lallai Aryan ya shirya tozarta ta. Dama ta san halin yaron nan, shegen taurin kai ne da shi da kafiya, amma bata taɓa tunanin zai mata wannan azabar ba. Inda ta tashi ta koma ta zauna cikin tsananin tsoro, hankalinta na kan ƙofar, tana jin gunjin kurar da take a sake tana shawaginta kamar yadda akuya ke yawo a tsakar gida. Taɓa ƙyauren aka yi, ta tsorata sosai, sai ta ga Ladidi ta shigo da wata mummunar langa da ruwa a kofin silba ta dire mata a gabanta tana kallonta. "Taimako na zaki dan Allah, zan baki kuɗi da duk wani abu jin daɗin rayuwa. Waya kawai zaki samo mini dan Allah. Ba mu da network ai a garin nan, sai an je can kan hayi ake samu a yi waya. Su waye ma masu wayar a kaf garin nan? Ba su fi mutum huɗu ba fa, na shiga uku. Aryan, inna Ladidi ce.
Inna Ladidi ta ce idan kin cinye ki taɓa ƙyauren nan zan zo na ɗauki langar. Ki zauna nan dan Allah kar ki tafi. Cap so kike yi ta ci ubana kenan. To ya sunan ƙauyen nan? Oho, ni ma ban sani ba. Shegu marasa iya magana, Hajiya Zinat ta ce ƙasa ƙasa cikin ɓacin rai. Juyawa Ladidi ta yi ta fice daga ɗakin tana kaɗa ƙugu, zame ɗan kwalin kanta Hajiya Zinat ta yi don wani irin tururin zafi ne ke fitowa daga cikin jikinta. Da ɗan kwalin da ta ringa ƙoƙarin fifita ta ɗan jawo kwanon kaɗan ta buɗe tuwon da sauri ta rufe ganin wata iriyar miya sululu kamar an wanke kai. Kwalla ce ta cika idanuwanta, lallai Aryan ya gama cutarta, cuta mai tsananin gaske kuma ba za ta taɓa iya ƙyale shi ba wallahi, sai ta nuna mishi ita uwar ɗakinsa ce a rashin mutunci. Tunda magaribar fara sauro ya fara guda a cikin kunnuwan Hajiya Zinat ta shiga aikin kore su, amma ko gezo kamar ma ƙaro su ake yi. Ga wani irin shegen kuka da suke yi kamar za su ci babu, sannan ga kukan da cikinta yake yi. Dan daga prison take dole tana buƙatar ta ɗan ci wani abu, bata yi tunanin yin sallah ba ko kaɗan dan bata buƙatar abin da zai fitar da ita waje. Ladi ce ta dawo ɗakin ɗauke da ƴar ƙaramar torchlight ta haska. Kirista ce ke ko musulma? Ban sani ba, ban sani ba za ta ce, sai kuma ta tuna ta ja tsaki cikin ƙunar rai ta ce ina zan yi alwalar, ta so mu je, ni shaf na ma manta ma ashe kina sallah, da na ji baki yi magana ba na ɗauka Kirista ce aiki, amma aikin san ni mace ce ko, ta so kafin Kadari ya dawo da kuran nan sun fita shawagi sai ki yi da jikinki. Da sauri Hajiya Zinat ta miƙe ta bi bayanta dan dama fitsari take ji, sai da ta fara tabbatarwa da babu kuran sannan ta yarda ta fito. Ta raka ta ƙofar bayin da babu ko rufi sai dan zagaye shi da aka yi wanda idan kana tsaye tsaf za a hango ka. Gefe ta samu ta yi fitsarin dan babu yadda za ta yi, ta fito ta yi alwalar sannan ta koma ciki. Wata tsohuwar da duma Ladidi ta bata ta shimfiɗa mata, wacce da ta so ta shimfiɗa ɗan kwalinta. Juyawa ta yi ta tayar da sallar, sannan ita kuma Ladidi ta bar mata torchlight ɗin. Ta yi sallar shaf shaf ta idar ta zauna jigum, sai ta ji motsi alamun wanda aka ce ya fita da kurar ya dawo. Ƙara nutsuwa ta yi ta ɗauki ruwan da ba yadda za ta yi ta sha kaɗan ta ajiye. Kayan abincin da Aryan ya sa a siyo mata Buba ya kawo, dama abin da ya fitar da shi tun da rana kenan. Maimakon akwai ɗakin da take sai Ladi ta ce a kai mata ɗakin ta dan so take sai ta koya mata hankali sannan za ta ƙyale ta. Katifar dai da maganin sauro ta bawa Ladidi ta kai mata, ta shimfiɗa mata da sabon bargo ɗan ƙarami sai fiyo wata leda 5. Ta ɗan ji dama dama da aka kawo ƙaramar katifar da ruwa da maganin sauro, sai dai kuma ta ji babu daɗi dan da alamu sun nuna ba shirin tafiyar ta yanzu ba kenan za ta yi. Kamar yadda Aryan suka tsara da Haidar haka aka yi, daga ofis ya wuce airport kai tsaye, yana zuwa suka taso zuwa Kano. Yana sauka ya wuce gidan Adda Maimuna bayan ya kira Muhammad ya sanar da shi zuwansa. Sai da ya isa gidan ya huta sannan ya kira Aryan ya ce masa ya sauka gashi nan zai zo ya ɗauke shi. Ya ce masa to ya ce masa sannan suka ajiye wayar Muhammad da suke zaune tare ya kalle shi cikin son ƙarin bayani ya ce kamar ɗan rainin hankalin nan ko wai Aryan eh shine mana wannan gaya, amma babu komai, Allah ya haka Allah ya kaddara, to ya za a yi da abin da Allah ya kaddara haka ne. Ni san bai yi mini ba, bai kuma dace da Raihana ba, sai uban girman kai da nuna ya isa. Kaga kwantar da hankalinka dan uwa, komai ya wuce, please a daina tuna baya, Allah zai musanya maka da mafi alkhairi. Haka ne kawai, amma dai abu ne mai matuƙar wahala, na sani, a yi haƙuri dai. Wai ko tsoron sa kake ji ne? Tsoro? Me yasa zan ji tsoron sa? Yace a dan hasale, dan dama akwai shi da saurin tunzura kamar Aryan din. Na kana goyon bayan sa ne, yanzu shi yake auren kanwata, ko ina so ko bana so dole in bashi girma saboda mijin kanwata ne. Okay to na ji shikenan. Mikewa Haidar yayi dan har ga Allah Muhammad din ya bashi haushi sosai. Na fita ba lallai na dawo yau ba, zan samu hotel na zauna kawai saboda na yi magana, yes bana so a zarge ni da abin da ba shi ba ne ba. Sai ya fita ya bar Muhammad din a tsaye. Biyo shi ya tarar da shi a waje yana jiran Aryan din. Ya tsaya a gefensa yana kallon yanayin fuskarsa, zai yi magana Aryan din ya shigo layin. Fasa maganar yayi ya ji duk ransa ya ɓaci ganin Aryan din, sai kawai ya juya ya koma ciki. Aryan ne ma bai ankara da shi ba dan yana shigowa layin da shi ya fara ankarewa. Parking yayi a gaban Haidar din ya sauke glass din, buɗe ƙofar yayi na mai zaman banza ya shiga ya mika masa hannu suka gaisa, sannan Aryan din ya ja suka wuce suka bar wajen. Gidan yayin Nabila ya wuce da su kai tsaye dan yana so ya ga Raihana, dan ko da ya ce zai koma jiyan bai koma ba. Sun dai yi waya da daddare har sai da ya ga ta fara hamma sannan ya ce ta kwanta, suka ajiye wuri ya shiga wani aikin. Tana falo yayin Nabila suna hira tana tsefewa Amal kanta suka shigo da sallama. Wani iri ta ji tun daga kanta har zuwa kafafuwanta, amma sai ta kasa dagowa ta kalli ƙofar duk da tana jin idanuwansa a kanta yana taso yana takowa. Ya tako cikin falon, Haidar na biye da shi a bayan, riga ce mai gajeren hannu a jikinta da dogon skirt.
Sai hula da ta rufe gashin kanta. Maganar Haidar ya sa ta ɗago da sauri dan bata yi zaton ko tsammanin ganin sa ba. Fuskar ta cike da fara'a ta ce, "Hamma na ƙanwata, sai gani, sannu da zuwa," ya Nabila ta ce tana murmushi. "Yau sista, sannu da gida, yau waya hanya, an zo lafiya?" "Lafiya ƙalau, mun same ku ƙalau, alhamdulillahi. Hamma, ina wuni?" Ta ce a kunyace tana satar kallon Aryan da yake ƙoƙarin zama kan kujerar da take. "Lafiya lau, yayi Nabila, ya gida?" "Lafiya lau Aryan, ya kake?" Yace muryar ya kike, yace muryarsa ƙasa ƙasa yadda ita kaɗai za ta je. Sunna kanta ta yi ba tare da ta amsa ba, murmushi yayi kawai dan dama ya san ba za ta amsa ba. Mai aikin yayi Nabila ce ta kawo musu lemo da ruwa. Haidar na lura da yadda Raihana duk ta takura, miƙewa ta yi za ta bar falon ya tsaye da ita. "Raihana, ban ga kin gaida Aryan ba," diriri cewa ta yi, shi kuma gogon ya coge yana kallon yadda za ta yi. Dama ta gaishe ni, ka san gaisuwar masoya kuma amarya da ango sai ka kara kunne sosai zaka iya ci," Aryan ya faɗa yana yin baya akan kujerar. Kalansa ta yi da sauri ya kashe mata ido ɗaya, ta yi saurin ɗauke kanta tana murmushi. "Lallai abin na masoya ne, na yadda," yayin Nabila ta ce tana dariya. Man saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.